يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan fili namu mai tarin albarka. ‘Yan uwana masu kallo na kuma masu saurare na, idan ba ku manta ba, muna nan a cikin ibada mafi girma kuma ibada mafi daraja, ibadar sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wa alamu anna khayra a'malikum as-salah. Ku sani mafi alkhairin ayyukanku shine sallah. Shi yasa muke bin sallan nan gaba bayan gaba, muke zaƙulo abubuwan da ya kamata mu tunatar da junanmu don mu kasance cikin bayin Allah waɗanda suke bauta ma Allah ala basiratin. Kai ya zama muna yin sallah kawai kamar yadda muka ga mutane suna yin sallah. Kowace gaba sai mun ɗauko ta ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani bakin gwargwado, duk da muna da ƙarancin karatu, to amma dai al'amarin sallah yana da matuƙar muhimmanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna ga cikin bayinsa waɗanda suke kiyaye salloli a kan lokutansu, suke kiyaye salloli a cikin jam'i, kuma suke yin kiyaye salloli bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau, ‘yan uwa musulmi, za mu yi bayani ne game da kayan cikin sallah. Me nake nufi da kayan cikin sallah? Ina nufin ibadun da ake yi a cikin sallah a asirce, wanda kasancewansu ana yin sa a asirce ya sa mafi yawancin mutane ana samun kurakurai a ciki. Alal misali, akwai abubuwan da a sallah a bayyane suke, kamar kabbara harama da karatun Fatiha da karatun ainihin sura, kabbarar ruku'u daga ainihin azkar da ake yi wajen ɗagowa daga ruku'u, bi ma'ana sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd, da sauran kabarbari, da ruku'u kansa, da sujjada, da zama tsakanin ruku'u da sujjada, da zaman tahiya, da sallama, wannan a bayyane ki. Amma akwai waɗansu abubuwa wanda a cikin sallah ake yin su a asirce, to kansu nake so in yi magana. Abu na farko, ina so in yi bayani game da du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. A lokacin da mutum ya zo yin sallah, bayan ya yi kabbara harama, kabbarar da da ita mutum yake shiga sallah, in ya ce Allahu Akbar, to akwai wata addu'a da ake ce mata du'a'ul istiftahi. Ita wannan addu'a ana yin ta ne tsakanin karanta Fatiha da kuma kabbara harama. Bayan ka yi kabbara harama, gabanin ka karanta Fatiha ake son kai wannan addu'ar. Wannan addu'a ce wadda take ta tabbata a sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai addu'o'i mabambanta wanda manzon Allah yake yi a sallar farilla. Manzon Allah yana yin addu'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah kala daban-daban. A sallar nafila manzon Allah yana yin du'a'ul istiftahi, addu'a ta musamman musamman sallar dare. Amma kar a manta, a sallar jana'iza nan kan ba a yin du'a'ul istiftahi, ba a yin addu'ar buɗe sallah a sallar jana'iza. Sallolin farilla da nafila su ake du'a'ul istiftahi. To za mu ɗauki kowane gaba bayan gaba, mu ɗauki aƙalla ƙwaya ɗaya cikin nau'ikan. Wanda yake son faɗaɗawa kuma sai ya je nemi littafin hadisi da littafin fikihu, musamman littafin Hisnul Muslim, zai ga ainihin waɗannan addu'o'i gaba ɗaya, ko kuma littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha. Insha Allah mutum zai samu ainihin ƙarin bayani. Kamar yadda faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin addu'o'i mabambanta wajen addu'ar buɗe sallah. Manzo Allah wani lokaci yakan ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil-thalji wal-ba'i wal-barad. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kasance yana cewa ya Allah, ka nisantar da ni tsakanina da laifuffukana kamar yadda ka nisantar da tsakanin sama da ƙasa, yanda wato tsakanin gabas da yamma, yanda ka san gabas da yamma sun yi nisa da juna, To ya Allah, ina roƙonka ka nisanta ni da zunubi na kamar yadda ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkake ni daga laifuffuka na, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda ake ainihin tsarkake ainihin farin tufafi daga ainihin ƙazanta ko kuma daga ainihin dauɗa. Idan ka sa da farar riga ta yi datti, idan ka samu clean ko omo ko wani magani ko wani sabulu wanda ake wanke tufafi, sai ga ya zama taras. To ya Allah, ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga ainihin zunubi na kamar yadda ake ainihin tsaftace farin tufafi daga ainihin dauɗa. Sai manzo Allah ya ce Allahumma gsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga zunubi na bithalji, da ainihin kankara, wal ma'i, da ainihin ruwa, wal barad, da kuma ainihin ruwan sanyi. ‘Yan uwa musulmi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah. Ku kalli wasu kalmomi da manzo Allah ya amfani da su. Ya Allah ka nisanta ni daga zunubi na kame da ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Ya Allah ka kuɓutar da ni, ka tsarkake ni daga ainihin zunubi na kamar da ake kuɓutar da tsarkake farin tufafi daga ainihin ƙazanta ko kuma najasa. Ya Allah ka wanke ni da ruwa da ƙanƙara da raɓa. Sallallahu alaihi wasallam, farin jakada ɗan Amina, babu wanda ya kai manzon Allah jawami'il kalim, magana mai faɗi sai manzon Allah ya tattara ta. Da haka wannan addu'a tana da kyau, kowa ya ƙoƙari ya haddace ta, idan ya zo yin du'a, in ya zo yin sallah, ya buɗe sallah da ita. Ko kuma kai subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan addu'ar ta tabbata ita ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan yi ta a lokacin da zai buɗe sallah. Da haka mun ce za mu ɗauki kowanne gaba ƙwaya ɗaya, wanda yake son faɗaɗawa sai ya koma littattafan da muka yi ishara a kai. Mun gaya muku akwai littafin Hisnul Muslim. Littafin nan ina makaina wasiya da ku gaba ɗaya, kowa ya ƙoƙari ya nemi wannan littafin. Sunan shi Hisnul Muslim. Akwai na Turanci, akwai na Hausa, akwai na Larabci. Duk yaren da kake ji insha Allahu za ka samu a tsakanin waɗannan guda uku. Ko kuma ka nemi ainihin littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, shi ma ka ga du'aul istiftahi kala daban-daban waɗanda suka tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta biyu wanda nake so in yi magana akai shine tasbihin da ake yi a ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya ruku'u ya kasance yana ambatan Allah. To nan ma me manzon Allah yake cewa? To nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da addu'o'i mabambanta. Wani lokaci manzo Allah in ya ruku sai ya ce subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbatar ma Allah Ubangiji mai girma, so uku. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wata riwaya kuma ta ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah mai girma kuma godiya ta tabbata ga Allah. Wannan ya tabbata a ruku'u. Ko kuma ka ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, ya tsarki ya tabbatar maka ya Allah kuma godiya tana gare ka ya Allah ka gafarta min. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda ya tabbata hadisi, manzo Allah tun daga ranar da wannan sura ta sauka a gare shi, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Manzo Allah ya kasance kullum in ya ruku'u mafi yawancin sallar shi daga lokacin da wannan sura ta sauka yana neman gafara Allah kuma yana godiya ga Allah, sai ya ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, tsarki ya tabbatar maka ya Allah Ubangijinmu kuma godiya na gare ka, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mu. Wannan ma yana ga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya haddace, ba su da wahala. Ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Wani lokaci kuma manzo Allah yakan ce subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Duk dai wanda ka iya zo maka mai sauƙi sai ka yi ƙoƙari ka ainihin haddace shi. Bayan wannan yan uwa musulmi, sai gaba ta gaba cikin kayan cikin sallah wanda ake a asirce shine addu'ar da mutum yake bayan ya dago daga ruku'u. Yan uwa kun sani idan liman ya kabbara ya ruku'u ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, ana cewa rabbana wa lakal hamd. Wannan ko liman ko mai sallah shi kadai. To tsakanin dagowa daga ruku'u da tafiya zuwa sujjada to akwai zikiri da addu'ar da ake yi.
Nan ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yakan ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahli ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Menene ma'anar wannan addu'ar? Ka ce rabbana wa lakal hamdu ko? Sai ka ce mil as-samawati, godiya ta tabbata gare ka ya Allah cikin sama, wa mil al-ardi cikin ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wa mil ma shi'ta min shay'in badu, kai da cikin duk abin da kake so bayan wannan, bayan godiya ta tabbata gare ka sama da ƙasa da abin da ke tsakanin shi da duk ma abin da kake so ya Allah, godiya ta tabbata a gare ka. Ahla thana'i wal majdi, ya Allah kai ne wanda ka cancanci a yabe shi, a girmama shi, a kururunta shi. A haƙƙu ma qala al abdu, mafi gaskiyan duk abin da bawa zai faɗa to ya Allah kai ka cancanta da shi. Wa kulluna laka abdu, ya Allah dukkan mu bayinka ne, dukkan mu bayinka ne ya Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah babu wanda ya isa ya hana abin da ka ba da, wala mu'tiya lima mana'ata, ya Allah babu wanda ya isa ya ba da abin da ka ba da, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wani mai matsayi mai daraja a gurinka darajar shi ba ta amfanarwa da komai. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan addu'a yana da kyau musulmi mu yi ƙoƙari mu haddace ta. Idan yayi maka tsawo bayan liman ya dago daga ruku'u gabanin sujjada, wannan addu'a ta maka tsawo, to akwai wadda bata kai ta tsawo ba, sai ka ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hamdan kathira, godiya masu yawa, tayyiban tsarkaka kyawawa, mubarakan fihi masu ainihin albarka a cikinsu. Da haka wannan zikirin shi ma ɗayan biyu, ko ka ce rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko kuma kai wancan addu'a mai tsawo wacce muka ambata. Ita ma ya kamata dukkanmu mu yi ƙoƙari mu san waɗannan. Sanin waɗannan azkar shine zai sa ka yi sallah daidai. Amma duk lokacin da baka fahimci akwai abin da ake faɗa ba bayan ruku'u, wannan shi yake sa mutum yana ɗagarwa daga ruku'u ya ce rabbana walakal hamdu, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, sai ka ya ce Allahu akbar. Saboda mene? Bai san akwai addu'ar da ake ba. Da ya san akwai addu'ar da ake yi, to ba zai faɗi yayi sujjada ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Yan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana, ya datar da mu, ya yafe mana kurakuran mu, sallolin da muka yi a baya ba mu kiyaye waɗannan abubuwa ba, ya Allah muna tuba zuwa gare ka. Yanzu kan mun sami ilimi, muna roƙon ya Allah ka ba mu ikon kiyaye waɗannan addu'o'i da haddace su da sanya su guraren da ya kamata. Allah ya datar da mu. Yan uwa, na san ku da kanku za ku ce babu wani zikiri da ya kamata mu magana akan shi sai zikirin da ake yi idan an yi sujjada. Domin idan an yi sujjada, kamar yadda an yi ruku aka yi azkar aka ambaci Allah, to a sujjada ma akwai azkar, shi ma gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kwatankwacin abin da ya yi a ruku'u, ko ya ce subhana rabbiyal a'la, wannan sujjada kenan. A ruku'u subhana rabbiyal azim, a sujjada subhana rabbiyal a'la, wannan shine bambancin su. A sujjada subhana rabbiyal a'la ko kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tsarki ya tabbatar ma Allah Ubangiji mafi ɗaukaka. Wannan shine zikirin da ake a cikin sujjada. Ko kuma ka ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli, tsarki ya tabbatar maka ya Allah ubangijin mu, godiya tana gare ka ya Allah ka gafarta mu. Ko kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, kwatankwacin abin da kai a ruku'u, to in ka ga dama sai kai a sujada. Amma ka lura, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'ar, yakan yi wannan addu'ar, me ake nufi? Kana cancanzawa. Kai ya zama a ruku'u ɗaya ka ce ainihin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kuma ka ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. A'a, ɗaya za ka yi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sai ka dago daga ruku'u. Ko kuma a sujada subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ka dago daga sujada. Kar ka ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ka hada kala uku. A'a, kala ɗaya za ka ɗauka a lokacin da kake ruku'u ko kuma kake sujada.
Kamar mutumin da ya zo sanya tufafi ne, ya sa babban riga, ya sa jamfa, ya sa kaftani, ya sa kot, to kuma ya zama bai bi tsari ba. A'a, ka sa iri ɗaya. To wannan ko a rayuwa kakan fahimci haka, ballantana cikin abin da ya shafi ainihin addini kuma ya shafi ainihin ibada. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da haka shi ma wannan zikiri yana da matuƙar muhimmanci a sallah, mutum ya yi ƙoƙari ya iya shi, ya haddace shi, ya tabbatar da kuma yana yi idan ya zo yin sallah. Daga nan kuma fa sai addu'ar da ake tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu. Mun sani idan mutum yana yin sallah zai yi sujjada ta farko, ya dawo ya zauna, ya koma ya sujjada ta biyu. Haka ne. To tsakanin sujjadan nan guda biyu akwai zikiri. Madadin mutum ya yi wannan azkar ɗin in bai sani ba sai ga yana ɗagowa daga sujjada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda mene? Bai san akwai abubuwan da ake a tsakani tsakani ba. To idan ka yi sujjada ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ka dawo ka zauna ka ce Allahu akbar, to ka bani ka koma kai sujjada. To nan ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance na yin addu'o'i. Wani lokaci manzo Allah yakan yi addu'a gajera wacce ba ta da wahala, ba ta da tsawo, yakan ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka gafarta min. Wani lokaci kun ba ita yake yi ba, sai ya ce rabbi gifirli warhamni wahdini wajibirni wa'afini warzuquni warfa'ani. Kaga wannan tafi tsawo. Menene ma'anarta? Rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, warhamni, ya Allah ka ji kaina, wahdini, ya Allah ka shiryar da ni, wajibirni, Allah ka wadatar da ni, wa'afini, ya Allah ka bani lafiya, warzuquni, ya Allah ka azurta ni, warfa'ani, ya Allah ka daga darajata. To annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana yin wannan addu'ar, wani lokaci kuma ya takaitu da Allahumma gfirli, rabbi gifir, rabbi gifirli, rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka ainihin gafarta min. To idan kai wannan zikirin tsakanin sujjada, to sai ka koma ka yi sujjada. Bai ma'ana ka yi sujjada ta farko ka dawo ka zauna kai wannan zikirin, sai ka koma kai wata sujjadar. Ita ma addu'ar da ake a tsakanin ainihin sujjada guda biyu akwai addu'o'i daban-daban kamar yadda muka ishara. In ka ga dama kai wannan kalar, in ka ga dama kai wannan kalar. Gaba ta ƙarshe a cikin kayan cikin sallah, addu'o'in da ake a cikin sallah shine tahiya, wanda tana da matuƙar muhimmanci. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya iya tahiya, kuma tahiyan nan nau'ika ne daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kala daban-daban. Da haka yanzu za mu ɗauki siga ɗaya cikin sigogin tahiya don mu ainihin gabatar ma 'yan uwa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin tahiya a raka'a ta biyu ko a raka'a ta uku a sallar magariba, ko a raka'a ta huɗu a sallar asuba ko azhar ko isha'i. Kaga sallar azhar take raka'a huɗu, tahiya biyu. Raka'a farko kayi tahiya, raka'a ta huɗu kayi tahiya. Sallar magariba take raka'a uku, tahiya biyu. Raka'a ta biyu kayi tahiya, raka'a ta uku kayi tahiya. Kamar yadda ita ma la'asar yan uwar azhar take da kabbara raka'a huɗu, raka'a ta biyu kayi tahiya, raka'a ta biyu da ta huɗu kayi tahiya. Haka nan isha'i, raka'a ta biyu ayi tahiya, raka'a ta ainihin huɗu ayi tahiya. Haka nan sauran sallolin farilla da sauran sallolin nafila ana musu tahiya. To ya lafazin tahiya yake? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bi ma'ana at-tahiyyatu lillahi, dukkan nau'ikan gaisuwa da girmamawa sun tabbata a gare ka ya Allah. Wassalawatu, dukkanin salloli kyawawa sun tabbata a gare ka. Wattayyibatu, da daɗaɗan addu'o'i da daɗaɗan kalmomi sun tabbata a gare ka. Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkokinsa. Assalamu alaina, mu ma amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata ga bayan Allah na ƙwarai. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wannan ita ce addu'a Wato tahiya ɗaya cikin tahiyoyi wanda suka tabbata a sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai dai wani tambihi ya tabbata a cikin littafin Muwatta na Imamu Malik, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama. Sayyidina Umar ya ce mun kasance lokacin da manzo Allah yake da rai a sallar tahiyya muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan manzo Allah ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba mamaki ka ji wani malami ya zo karantarwa ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Kwaran gaske ya tabbata a sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko kuma ka ji wani malami ya ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi, shi kuma ne ya tabbata a asarin Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah madaukakin sarki ya kara yadda da shi da sauran sahabbai da ainihin mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa musulmi, bayan tahiya gabanin sallama ana so kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Shi ma salati kamar yadda muka ambata yayin da muka yi bayani game da kiran sallah, mun ce salati yana da nau'ika daban-daban. Akwai nau'ikan salati kala daban-daban. Bari mu ɗauki ɗaya cikin nau'ikan salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah wani lokaci da sahabbai suka tambaye shi ya za su yi mai salati, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyati kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In ka iya wannan alhamdulillah, in baka iya ba to akwai salatul Ibrahimiyya wanda shi muka fi sabawa da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da haka bayan tahiya sai kai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bayan wannan akwai addu'o'i da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance kan yi su gabanin ya sallame daga sallah. Akwai wasu muhimman abubuwa guda huɗu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah da su. Na daga cikin manzo Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabil jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Ya Allah, ka tsare mu daga azabar kabari. Wa min azabi jahannam, ya Allah ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Wa min sharri fitnatil masih Dajjal, ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar masih Dajjal. Waɗannan abubuwa guda huɗu manzo Allah ya kasance yana neman tsarin Allah da su. Ya kai dan uwana, ya ke yar uwana, mazan mu da matan mu, manyan mu da ƙananan mu, babu wani a cikin wanda baya neman tsarin Allah da waɗannan abubuwa guda huɗu, domin kowanne musiba ne mai zaman kanta. Azabar jahannama ta tabbata, Allah yana gaya mana annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Akwai azabar jahannama, to ya Allah ka ne muna neman tsarin ka daga azabar jahannama. Akwai wato azabar kabari, ya Allah muna neman tsarin ka daga azabar kabari, kamar yadda akwai azabar jahannama, ya Allah muna neman tsarin ka daga azabar jahannama. Akwai fitinar rayuwa, mutumin ya zama gashi musulmi amma ba ruwan shi da addini, duk inda zai je duniya ba ruwan shi da addini, to wannan ya nuna cewa yana cikin fitinar rayuwa. Babu wata fitina ta kai mutum ya rasa addinin shi. Akwai fitinar mutuwa. Menene fitinar mutuwa? Mutum ya mutu ba imani. Ba mamaki kaga mutum yana rayuwa kamar musulmi, kamar mutumin kirki, idan ya zo ƙarshen rayuwa kuma sai abubuwa su lalace mai, ya mutu bai da imani. Me ke maganin irin wannan? Neman tsarin Allah akan wato neman tsaron Allah da mummunan ƙarshe. Sai ya zama a cikin sallar kana cewa Allah ka tsare daga azabar kabari, ka tsare daga azabar jahannama, ka tsare ni daga ainihin fitinar rayuwa ta mutuwa, kuma ya Allah ina neman tsarin ka daga sharrin fitinar dujal. Yan uwa musulmi, dujal musiba shi ta kai musiba. Bayani a irin wannan lokaci kankani zai yi mana wahala. In dai Allah ya samu rayuwa, wata za mu samu lokaci mu yi bayani game da dujal da abubuwan sharrin shi da ayyukan abubuwan da ya kamata mutum ya yi don ya kare kanshi daga ainihin sharrin dujal. Bayan wannan akwai addu'o'i daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gabani ya sallama. Wani lokaci manzo Allah yana cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sahabin shi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Da haka waɗannan addu'o'i sai mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya haddace su, ya kiyaye su, ya san ma'anonin su. A duk lokacin da ka zo sallah ya zama sallarka ta cika da ainihin waɗannan zikirori. Mafi yawancin mutane suna yin sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani ya zo idan ya zo ya sallah zai samu 1/10 lada ne.
Wani takwas, wani bakwai, wani shida, wani ɗaya, wani ba abin da ma zai samu. Duk lokacin da muka yi sallah da kai na karanta du'awul istiftahi, kai baka karanta ba, na fi ka lada. Duk lokacin da muka yi sallah da kai na yi zikirin ruku'u, kai baka yi ba, na fi ka lada. Na yi zikirin sujjada, kai baka yi ba, na fi ka lada. Na yi tahiyya, kai baka yi ba, na fi ka lada. Ka ko san mutum zai iya yin sallah babu tahiyya kuma sallar shi ta yi, don ba wajibi ba ce. Sallar ka za ta iya yi ko da baka yi waɗannan zikirorin ba, amma wanda ya yafi ka lada. Ko kuma ya zama na yi sallah da kai, na yi karanta tahiya, ka karanta tahiya, na yi salatin annabi, ka yi salatin annabi. Ni na yin salatin annabi sai na sallame, kai kuwa bayan tahiya, bayan salatin annabi sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Kaga kayi ƙari kan abin da ni ban yi ba, to kafi ni lada. Haka nan abin yake, gwargwadon zikirorinka, gwargwadon addu'o'inka, to gwargwadon ladanka da matsayinka gura zuwa ga ainihin Allah maɗaukakin sarki. Sai dai nan nake so in jawo hankali musamman limamai, idan kana limanci ka zo tahiya kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan tahiya kai salatin annabi, ka nemi Allah tsarewan abubuwa nan guda huɗu, ka ƙara zikiri ɗaya ko biyu, ya isa. Ba daidai ba ne ka ce duk waɗannan azkar duka sai ka yi su kala 10 ko kala 10. A cikin mamunka akwai mai rauni, a cikin mamunka akwai mai wata buƙata. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Amma idan kana sallar ka kai kaɗai, sai kai ta yin sallar ka, sai kai ta yin ainihin addu'o'inka har illa ma sha Allah. Cikin addu'o'i muhimmai wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana gabatarwa a cikin sallar shi, manzo Allah yana cewa Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Kuma ita ce gaya. Duk sallah da azumi, har wannan karatun da kuga muna gabatarwa da ku da kuke saurare, menene babban ribar mu, menene babban burin mu? Shine idan an je lahira Allah ya azurta mu da aljanna, Allah madaukin sarki ya ainihin tsare mu daga shiga wuta. Wannan shine kawai muke buƙata. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da aljanna, ya Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Waɗannan zikirori da addu'o'i waɗanda muke ta karantawa, to ya Allah madaukakin sarki muna roƙonka, ya Allah ka sa mu haddace su, mu yi aiki da su, musamman ma'anoninsu, mu ɗaura su inda kake so kuma ka yarda da shi. Bayan mutum ya gama waɗannan zikirori, babu abin da ya rage mishi illa ya sallame daga sallah, ya ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum, ko kuma ɗaya daga cikin siffofin sallama guda huɗu wanda suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, saboda ƙwarewar lokaci nan zan dakata da waɗannan bayanai, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a darasi na gaba za ku ji mu da wani darasi na musamman wanda shi ma dai ya shafi sallar ne ita kanta. Muna sare a darasinmu na gaba za mu zo mu yi sallah a aikace don mu bayyana wasu daga cikin kurakurai da ake samu a gurin sallah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya karɓi wannan ibada da muke yi na karantarwa da saurare da ku kuke yi, kuma Allah ya sanya albarka a gidan a tashan nan mai albarka ta Wisal, mai sadar da alkhairi. Allah ya haɗa ni da ni da ku da waɗanda suka buɗe wannan tasha, da waɗanda suka taimaka wajen gabatar da waɗannan shirye-shirye, da iyayena da iyayenku, da waɗanda suka karantar da ni addini, da waɗanda suka karantar da ku addini gaba ɗaya, da zuri'ata da naku. Allah ina roƙonka ka haɗa mu a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.